Ka san matsalar da ke cikin wannan dajin kuwa da ka shigo kai kaɗai?
Ni kaɗai ne zan iya kaka dajin mutuwa.
To, na gode.
Wannan dajin yana da matuƙar hatsari sosai.
Bakin gatari sai lungu!
Kai! Kuɗin da za ka yi, za ka iya fin Azman, za ka iya fin Buwa, za ka iya fin AA Rano, za ka iya fin Dangote.
Dangote fa kace?
Dangote, amma aikin na da matuƙar wahala.
Zan iya.
Wani ƙashi ne irin wannan, ƙashi ne na ƙugun Ƙaruna, wanda a tarihi ya fi kowa tarin dukiya da kuɗi.
Haka ne, na san shi.
Wannan ƙashin za a same shi a wata makabarta da ake binne matsafa da bokaye wanda aka yi su tun zamanin Fir'auna. Wanda zai iya ɗauko wannan ƙashin bayana wani aljani ne, sunan shi Zulmuƙatul Guruza. Shi shi kaɗai ne wannan aljanin zai iya zuwa ya ɗauko wannan abu ya kawo shi. Shi kuma Zulmuƙatul Guruza bayana. Na aike shi ya tafi Cana kai gyaran fuka-fiki, wani boka ya riƙe shi. A yanzu faɗan da ake yi kenan, ina ƙoƙarin halaka bokan. Ka zo. Don haka tafiyar sai dai mu yi ta da kanmu.
In dai zan yi kuɗi, ni zan iya.
Za ka yi kuɗi. Akwai aljanin da suka yi min taurin kai. Duba can ka gani. Ɗaure su na yi saboda taurin kai. Ba wai suna tunanin su su kaɗai nake mu'amala da su, ina da su su sun fi 70,000. Ga su nan ina ƙinƙisar su. Duba nan ka gani. Shi wannan yanzu ake ƙinƙisarsa. Don haka mukan ƙinƙishi aljanu.
Wannan abun da yake ta ban wahala, na rasa inda zan sake.
An kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
Ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukewa tana.
Itakin take ma? Kunna mu ga? Yawa.
Oga, wannan motan fa spinal cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Dama mota tana da spinal cord ne?
Kai baka sani ba?
Garejin Mato.
Na gama searching ɗin motar, financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi condemn, sai an sauke shi gaba ɗaya.
Ka ji ko?
Oga, tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To, power arm ɗinta ne ya ƙone.
Shine abin da nake gaya ma, ni kaɗai ne.
Garejin Mato.
Kwana 2 zuwa 3 za ka motar ka normal, ka zo ka ɗauke ta.
Bara in maka transfer koda na 180,000 ne?
A ka ba mu kuɗin complete mu je mu siyo kayan aiki mai ma aiki.
Babu ilimin gyaran kanikanci a kansa, amma yau harkar diran mikiya. Haka zalika matan da suke taya shi aikin dukkan su diran mikiya suka yi wa harkar.
Sa, ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara, kuma ban san ina zan mayar da shi.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi? Tafi ki yadda shi da Allah.
Babu cakwakiyar da tafi tsananin irin cewar a wargaza maka inci a rasin da za a haɗa shi. Garejin Mato.
An da tsorata. Ina ka taɓa?
Wallahi ma na mata inda na taɓa.
Kanan fa kanan yawa Alhaji faka.
Nan ne garejin Mato?
Ai ni ne mama to ɗin.
So an ban labarinka.
To me kake so a yi ma? Fana bitin za a yi maka ko kuwa?
Zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so.
Ai it's too late. Allah ya taimake ka ma daga garzaya ka tona.
Nawa ne aikin?
280,000 za ka bayar.
Me na 280,000?
Ai kaji ka saba zuwa birki hammata gareji.
Motar kanta nawa take?
Ka ban 100,000.
Kar ki damu. Ai a jike nake na samu kuɗi. Kawai ki zo gareji, daga nan sai mu fita dan je mu dan tafi holiday.
Garejin Mato.
Kai malam, ba ma gyaran babur ware.
Ina gyaran mashin.
Nan da minti 15 zan daru.
Garejin Mato.
Mashin an gama gyara, babur yayi komai.
Nake ganin wani wannan ka rikici ana.
Kaga yanzu wannan fankar ta wajen ɓangaren inji ne ana aka ciro ta.
Yanzu me ya kamata in bayar ne?
Naira 40,000 ne kacal.
Kawo ka karɓi kuɗin ka.
A kai shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba.
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare.
Ɗaukar nauyin shirin da kuma shiryawa Hausa TV, ba da umarni Hafiz Official. Garejin Mato.